Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman Annabi, barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma ga mu ɗauke da sirrin da ya shafi izawaka. Mun daɗe ba mu kawo sirrukan shi ba, kuma sirri ne mai mahimmanci. Sai dai shi matsalan shi jalabin izawaka da ya kamata ku ƴan uwa a fahimta. Jalabin izawaka shi jalabi ne wanda baya so in kana yin sa ka haɗa shi da wani, saboda hadimansa mata ne, su kuma suna da kishi. Idan kana jalabin izawaka kana haɗawa da wani jalabi, to sai ka ga ya danne wancan kuma ya ƙi ma ya ma aiki. Kuskuren da ake yi kenan. Da yawa za ka ga ana karanta izawaka, wani ya karanta dubbai amma ka ga shiru, miliyoyi shiru. To wannan ne matsalar. In shi kaɗai za ka riƙe, to ya zamana shi kaɗai za ka riƙe, ba za ka haɗa da wani jalabi ba, saboda wani jalabin ba a haɗa shi da wani saboda ƙarfinsu da kuma kishi. To wannan jalabi na izawaka insha Allahu ta'ala yana da kyau sosai. Kuma duk wanda zai riƙe ya tabbatar shi kaɗai zai riƙe, kuma idan yana yi ya yawaita sadaka, in yana yi ya yawaita sadaka wa ƙananan yara. Insha Allah sadakan duk abin da Allah ya hore masa, to zai ga ijabansa kuma zai ga buɗi da fatahin izawaka bi iznillahi ta'ala. Menene za a karanta? Shine za a karanta bayan miftahul amali, za ka wato karanta, za ka na karanta izawaka ƙafa uku a kowane rana, safe da yamma, ƙafa uku. Za ka karanta ƙafa uku da safe, ƙafa uku da yamma, ƙafa uku da safe, ƙafa uku da yamma, har wato da niyan buƙatan ka haka, niyan arziki ko niyan wani abu da ake buƙata. To kuma kar ka yanke karatu, wato kar ka tsallake rana. Aƙalla ka yi shi a jere, inda hali ka yi kamar na kwana 41. Saboda kasancewan sai an yi addu'a sosai yanzu. Kana iya yi kwana 41 ko sama da haka, ka gani insha Allah. Amma kana yawaita sadaka inda hali kullum, duk abin da Allah ya hore maka kana sadaka da niyan wannan aiki da kake yi. Insha Allah. Sannan idan kuma kana so Allah ya azurta ka ta hanyar wannan karatu na izawaka da kake yi, to kullum za ka na karanta izawaka, kullum za ka na karanta izawaka ƙafa 14 da kuma wato ƙafa 14 bayan wato sallar la'asar. Bayan ka yi sallar la'asar za ka karanta shi ƙafa 14. Bayan ka karanta sai ka karanta ya ganiyu ya muguni, ya ganiyu ya muguni, ya ganiyu ya muguni ƙafa 1111. Sai kuma karanta Allahu irziqni rizqan wasi'an ƙafa 1111. Sannan kana iya haɗawa in wuridin ba zai ma tsayi ba, kana iya haɗawa kamar ka ce ya ganiyu ya muguni Allahu irziqni rizqan wasi'an ƙafa 1111. Sai kuma addu'a ƙafa uku. In na wato ƙafa uku uku za ka na yi, shi ma za ka na yin wannan huɗuba, za ka karanta huɗuban izawaka ƙafa uku, in ƙafa ɗaya dai. In kuma wannan ƙafa 14n za ka na karantawa, za ka karanta huɗuban ƙafa uku. Za ka karanta huɗuban ƙafa uku. Sannan huɗuban shine ba ma sai na ɗaura huɗuban ba, duk gunda ka ga irin ƙananan littafin izawakan nan, to za ka sami izawaka da ake fitarwa da su Yasin da Taba'in da Suratul Mulk, za ka ga duk kowanne yana da huɗuba. To wannan huɗuba na izawakan shine ake nufi za ka karanta ƙafa ɗayan ko uku kamar yadda na faɗa. A kullum kowane ƙarshen aiki in ka gama, ka dawwama da yin haka, kuma ka tsarkake niyyanka, sannan kana sadaka, kuma kar ka tsallake rana, ka yi haka gani. Insha Allahu za ka yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. To a nan za mu dakata ‘yan uwa, kada a manta da liking, da in kai baƙo ne ka danna alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.
Saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai, sannan ka mana sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Sannan insha Allahu ta'ala mun yi magana kwana a bidiyo da ya gabata na cewa za mu kawo bayanin sabulu na da muka fitar na jalabi da muke cewa ATM, to amma ba mu kammala jarraba shi ba ne, a mana afuwa. Insha Allahu za mu zo muku da cikakken bayaninsa don yana da kyau sosai wallahi. Jalabi ne muhimmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.